Wa min nahiyati, daga kuma nahiyar Allah ne fito. Haka ne, kuma innahu subhanahu yatruku baba tauba wal inaba aqba tilkal aya. Ƙarshen wannan aya din Allah ya bar mene? Allah ya bar ƙofar tuba da koma zuwa gare shi maftuhatan alal usati wal mudribin. Ƙofar tuba abu daga masu wa alal ladina yuraji'una tawagid, ga waɗanda suke koma zuwa ga tawagitai, wa yatahakamuna ilayhim, kuma suke kai hukunce hukunce su zuwa gare su, aw yartakibuna ma'asiyatin binahu min al-anha, ko suke aikata sako da ta wata hanya ko ta wata. To dukkan su Allah yana ce musu walau annahum izzalamu anfusahum, da dai in suka zalunci kawo kansu, ja'u ka za su zo zuwa gare ka, fastaghfirullah wa astaghfara lakum ar-rasul la wajadullah tawwabar rahim. Aljadir bit ta'ammul wal intibah, abin da ya kamata a faɗaka da shi shine annal qur'ana yaqul, cewa alqur'ani yana cewa maimakon asau amran lahi wa tahakamu ila taguti, maimakon sun saba ma umarnin Allah sun kai ƙararrakin su zuwa ga wurin dagutu, to sai yana cewa in zalamu anfusahum, lokacin da suka zalunci kawo kansu. Ashe wancan aikin zalunta kai. Wa huwa isharatun ila anna fa'idati at-ta'ati li amrillah, anna fa'idata at-ta'ati li amrillah, cewa a nan ne za a gane ishara ne cewa a fa'idar da'ar Allah subhanahu wata'ala wa aka ne wa amrin rasul sallallahu alaihi wa sallama, da umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, ta wuri ilaikum, yana koma ne zuwa gare ku, anfusukum, kukan ma sa'altukum alaihi min ajrin wa lakum, ma sa'altukum alaihi min ajrin, ko min ajrin ko ma da ta Qur'an. Akwai wurin da ya yi wala sa'alukum alaihi ajran ila al-maut, qul ma sa'alukum alaihi min ajrin illa man sha'a ittakhadha ila rabbihi, ma sa'altukum alaihi min ajr wa huwa abin da na tambaye ku na ladana da'ar Allah, da'ar manzo Allah zuwa gare ku, da'ar Ahlul Bait zuwa gare ku, da'ar Allah, da'ar manzo Allah, da'ar Ahlul Bait hakika da ku amfanin zuwa ga wake ku. Wa amma mukhalafatu zalika no min az-zulm, amma saba ma haka nau'i ne na zalunci. Haka ne, to da'unahu ala anfusikum, wanda kuke jefa kanku shi, la'annaha tuhattimu hayatakum al-madiyya, saboda irin wannan hukunce-hukuncen da kuke koma da shi zuwa wurin wani Allah subhanahu wata'ala yana rushe rayuwar ku ne na zahiri. Wa tujibu takhallufakum wa ihtatakum, takhallufakum wa inhitatakum, yana kuma tilasta wargajewan ku bi nahiyatul ma'nawi, sukur ku cewa inna hadhihi al-aya tujibu dhimnan ala kulli alladhina ya'tabiruna at-tawassul bi rasulillahi. Shi yasa ma nake dabbaka kowace kalma ce. Sheka yana cewa wannan aya cikin dumnin abin da take karantarwa tana amsawa waɗanda suke ɗaukan tawassuli da manzan Allah ko imami nau'i nau'i ne na shirka. Tana ba su amsa da annal aya tusarrih bi anna tawassul bin nabi, saboda ayat ta fito karar tana magana akan cewa tawassuli da manzo wal istishfa'a bi ila Allah, da neman ceto ga da shi zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, wa talabul istighfar min, da neman ya nema mana gafara, da magafaratul ma'asi, don ayayi mana zunuban mu mu'athirun. Duk wannan yana da tasiri wa mujibul liqabul tauba, kuma yana haifar da karɓan tuba wa shumulur rahmal ilahi, da kuma yaduwar rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Falau kana wasadatun nabi sallallahu alaihi wa alihi, da zai zamanto shiga tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, tsakanin ya shiga tsakani, wa du'a'uhu, da du'a'in manzon Allah lil usati, ga wanda suke masu zunubi almutawassilina bi, wanda suka yi tawassuli da shi, suka yi kamun gaba da shi, wal istishfa'u bi, haka ne, da kuma neman cetonsa, wa talabul istighfar min Allah bi wasadatihi shirkan, da neman istighfarin Allah subhanahu wataala, neman gafar Allah ta hanyar manzon Allah, inda hakan ya zama to duk waɗannan sun zama shirka. Fa kaifa yumkinu an ya'muru al-Qur'anu al-qusata al-mughlibin, ta yaya al-Qur'ani zai umarci masu sako da masu zunubi bi misla hadara da irin wannan Umar, ta yaya inda tawassuli da manzon Allah Inda zuwa wurin manzon Allah dan ya kai mu zuwa ga Allah, dan ya roƙa mana gafaran Allah, inda neman ceton manzon Allah, duk waɗannan shirka ne. To yaya wannan ayar za ta zo tana umarni da cewa law annahum idh zalamu anfusahum ja'uka? Ta yaya Alqur'ani zai ce ya kwaɗaitar cewa waɗanda suka saba ma Allah da za su zo wurin manzon Allah da wajen Allah tawaba kai in dai manzon Allah ne ma musu gafara, kuma ya ce su istighfari, su nemi gafara daga Allah, kuma zo ya nema musu gafara. Na'am, gayatu ma fil bab, gayar abin da ke wannan babi din, anna alal usat wal muznibina anfusahum, haka ne anfusihim zai zama cewa wajibi ne akan masu sako da masu zunubi su aka shinka su an yi tubu, su tuba hum su da kansu, wa yarji'u an dariqil khata'i, su dawo daga bin hanyar sako, sun mai su tafi dole kabul tawbati, sannan su amfana da karɓan tubansu. Ba wai kai laifi ka je wurin manzo Allah ka ƙara koma ka dora daga inda ka tsaya, sannan ka je wani zango ka tsaya, ka je wurin manzo Allah ka ce Allah mun gafara. A ba haka ke. Allah ai ba abokin wasan ka ba. Zan tuna akwai wani, kila zai ji ni ta wata hanya, wani dakta yana faɗin cewa a lokacin da ake cewa wai auren mutuwa an halatta, an haramta, an halatta, an haramta, an halatta, an haramta, an haramta, ana dangana ma Imam Shafi wannan magana. Allahu alam da gaske Imam Shafi ya faɗa bai faɗa ba, amma dai ana dangana masa an halatta, an haramta, an halatta, an haramta. Shine yake cewa sannan aka shi haramta haramta wa ya ce hawa yana ko sarki garin mai kai wallahi hand education is not serious. Eh ma to shi ma ai aka ce da aka dangana mai Imam Shafi sai aka ce a shari'ar musulunci ba abin da aka yi wa aka sai wannan. Saboda kar su gurbata, kar su gurbata, kar su sa shakka a cikin zukatan masu sauraro da shari'ar musulunci. Na ba haka nan ba, ba taɓa haramta, ba taɓa haramta auren mutu'a ba. Na ji wani bawan Allah, ɗan uwa abin girmamawa, ɗan manyan mutane, ya mu yana bin wata mazhaba da kawai zai takaita da cewa a mazhabar mu ne kaza, mazhabar da ya zaba an haramta, haramta shi ne ƙarshe a fahimtar abu ne. Amma yana faɗin cewa duk wanda ya kawo ya ce maka halarci ya sauraka ce ta zan fara da yarka, za ka yarda? Masu cewa mutuwa ya halatta in an cika sharuɗan mutuwa, wata the problem? In yarinya tana so, miji yana so, an cika sharuɗa, what is the problem? Shi tambayar da za mu yi mishi, idan aka zo neman auren ka auren, idan aka zo neman auren yarka aure da'imi, kowane mutum ya zo neman auren da'imi za ka bashi? A kowane condition za ka ba da? La, akwai condition din da baka ba da da'imi, akwai condition da ba zan ba da mutuwa ba, akwai condition da zan ba da mutuwa. Muna kallon halaccin mutuwa da zan min muna nufin halal halal ne. Saboda haka nan idan wani dalili ya zo wanda za a yi da ƴata, fine. A ƙasashen da suka tafi ga auren mutu'a yake ɗabi'antacce a gurinsu, har iyaye ma suka nemi da suka san ƙarfin sha'awar ƴaƴansu, wasu zawarawa ne. Saboda haka nan suka zo su nemi ma ƴaƴansu ma, sai su nema su sai mishi da Allah ina da ƴa, ka zo ko za ku sasanta ko auren mutu'a ne. Saboda ɗauke wannan buƙata. Ya san da yasa tana da wannan buƙata din, saboda haka nan yana neman mata wanda zai ɗauke mata wannan buƙata. What is the problem wa abin da Allah ya halatta. To sannan duk halal kake aikata. In an ce halal ne, ba an ce wajibi ba ne. Akwai bambanci tsakanin halal da wajibi. Sai da ce kaza halal ne, za ka iya aikata, za ka iya kin aikatawa. Idan ka ce za ka yi da ‘yata, na ce a'a, babin shi daban. Shi ko wannan bai lizimta auren mutu'a ya zama halal kuwa, bai ce ya zama haram ba. Ba wannan babin cewa ni na da kowane da wannan da iya rashin yadda na bai samu asali daga bai ba, bai samu asali daga hujja karɓaɓɓiya. Ala kulli hal, tattaunawa yan uwantaka ne wannan, tattaunawa fahimtar juna ne insha Allah. Wa min al-badihi, to wanda suke ɗaukan wannan din, dole ne mutane har su samu su dawo daga rakiyar sabon su. Wa min al-badihi annan nabiyya laysa min sha'anihi an yakfira dhunub. Sanan abu ne kowa sun cewa manzo ba shi yake saba Baya cikin aikansa ya gafarta zunubai. Haka ne, baya cikin zunubai. Bal sha'anuhu fil maqam an yatluba min Allah al-maghfira. Sha'an.